أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل ولسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, farawa daga kan the Excellencies, Honorable da suke hall ɗin nan, mata da duk baƙi na musamman, malamai, media, abinci, dukkanmu da muka kasance a wani taro, ina godiya na musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala kasancewar mu a wannan hall ɗin a yau. Kwanan wata tana 3 ga watan 5, shekara ta 2025, wanda ya daidai da 5 ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1446, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yan uwa mata, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Topic ɗin da aka bani shine husnul mu'ashara, kyakkyawan mu'amala. Wannan kyakkyawan mu'amala shi yake tabbatar da ɗan adam. Duk iliminki, duk mulkinki, duk isanki, wallahi ba mutum ba ne idan baki da kyakkyawan mu'amala. Kyakkyawan mu'amala, yaya ake yi a samu kyakkyawan mu'amala? Ana samun kyakkyawan mu'amala ne daga wasu matakai kafin ki gane cewa kin shiga cikakkiyar mace ko ɗa namiji. Domin Allah Subhanahu wata'ala ya halicce mu dabbobi, wannan halittu na daban. Wannan ya sa ta yaya za ki samu wannan kyakkyawan mu'amala? Ba fa haka kawai don kyanki kinki ba, a'a. Kyakkyawan mu'amala, ana samun kyakkyawan mu'amala ne da tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan kika tuna cewa ke yau duk mu'amalar da za da mutum, cewa yau ke gobe ba ke bace. Misali, idan mutum zai gina gida, ya samu foundation, aka samu foundation, from foundation to building, a zo a level, a zo daga lintel level, a zo za a zo a yi rafter, a zo a sa kwano, a zo a yi plaster, a zo a yi fit, a zo a yi finishing. Wannan duk idan mutum bai kai haka ba, ran da foundation babu, idan ya faɗi ya faɗi, in ya faɗi ya faɗi. Wannan husnul ma'ashara a kowane ɗan adam ba mutum, amma za ki zama mai haƙuri, mai juriya, mai iya magana, mai taimakon mutane, mai sanin darajar makota. A wurin aiki kin san na ƙasa da ke, kin san na sama da ke. A gida kin san iyaye, iyayen da naki ne ba naki ba, dukkan su kin san su. Waɗannan mu'amalar shine da mutane. Mijinki ya san ke wace, wane ne. Tunda wannan walima ce, ko mu ce yini ce ta aure, mu sani cewa ita mace ba za ta taɓa sanin mu'amalarta ba, dole tana ƙasan ɗa namiji, namiji ne a sama. Sai kin san wannan. Without doing that, ba za ki taɓa respecting ɗinsa as a man. Your husband, you never respect him. What are you supposed to do? What are you supposed to look at? There are things you're supposed to look at. One of it is this: God created you to respect him, not that ya isa ki respecting ɗinsa, no, amma kina duba girman Allah da darajar Allah da kimar Allah wanda ya sa ki a matsayinki na ya mace, because you wanted to respect him. A matsayinki na uwa, there are things that society will learn from you. What exactly is the society going to learn from you? Wants to learn from you as a wife, a mother, a sister, an elder sister, and at the same time, that woman that can pray to everyone in the society. Now, as a husband, you want to live peacefully, you want to have Jannah, you want the people to respect you. Do that?
Yadda za ki samu wannan shine, shi wannan miji Allah Subhanahu Wata'ala ya sa shi a matsayinsa namiji, sai Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Shi wannan wa ashiruhunna bil ma'ruf din, a yi kyakkyawan mu'amala mata. Wannan kyakkyawan mu'amalar da ɗa namiji zai yi a matsayinsa na ɗa namiji shine zai ciyar da mace, zai shayar da ita, zai nema mata muhallin zama, shine wanda zai nema mata ilimi, shine wanda zai nema mata lafiya, shine wanda zai siya mata sutura. All those things zai yi. Ita kuma ce ana son husnul da'a. Ita kuma ana son idan ya mata wannan husnul mu'amala, ita kuma sai ta masa husnul da'a. She will respect him. Idan an respecting din shi, shi kuma ba za ta respecting din shi ba, sai ya ɗauki responsibility sa as a man. Idan ya zama miji, uba, in ta riƙe wannan, to definitely she will respect him as a husband. To yaya za ta yi ta yi wannan? Idan aka zo ke kuma ɗa'an da za a yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, la ta'ata li makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, ba saba wa mahalicci. With that, ba kowa ake aura ki masa wannan mu'amalar ba, ba kowa ake aura ki samu wannan da za ki masa da'a ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a auri mata masu haihuwa iya soyayya, mata masu haihuwa wanda suka iya soyayya. To yaya soyayya yake? Yaya za a gane cewa wayannan mata sun iya soyayya, sun san abin da suke yi? Because foundation din. That is why I gave the example na wannan foundation din gida and the building, everything. If the foundation is loose, if the foundation is not solid, if the foundation cannot stand, the whole house will be destroyed. When is destroyed, you will have to rebuild it again. That is just the problem. Sometimes you don't go for anybody on the street you call. Not all are men. You have to think about that. Not all women are housewives. As sweet as all of them are there. You must check. That is why the Prophet sallallahu alaihi wasallam teaches us how to pray. Go to the reasonable people are wife. Not every you call that name. So you must cross check and check and check. Now, come to idan aka zo, there is no woman da za ta riƙe aurenta wallahi da biye-biyen bokaye, babu ita. If you want to be a real woman, they call a real woman, da farko na fara dole ki sa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amarinki. That is it. So tarin yawa muna kauce hanyar Allah. Ta za ta sai da imaninta, ta sai da mutuncinta, ta sai da kimarta, ta sai da martabarta just because of something bigger. Za ki ki mutu a zare miki rai, a sa ki a kabari, ki kwanta a kabari, a tada ke daga wannan kabarin, a zo ranar da ake ganin ki kin samu riba, ke da za ki gyara esin kabarinki, ki gyara gadon kabarinki, ki gyara windunanki, ki gyara komai, ki gina Allah. Wani ya ruɗe ki, ba zai iya wa kansa maganin komai ba, ba ki yadda Allah zai miki ba. To that is where the problem is. Tun daga lokacin da ki yadda, kin gane kin ɓata mu'amalar ki da kowa. In dai baki yarda da Allah ba, you believe cewa za a ɗauko abu ne a baki, ki riƙe wannan abun, ki bi cikin mutane, ki kutsa tukunna, kina shafa kwalli, kina sa wani abu, ana raba ki da sallah, a raba ki da ibada, a raba ki da mutuncinki, ki zo tukunna ki ce wannan ne zai sa ki iya mu'amala da miji ko baban miji ko makota ko oganki a office. You are failed. Ko wace ce ke, wallahi ko wace ce ke, you get nothing from there. Time is coming where is spiritual aspect. Nobody will see you. You only have your time. What you in kind of reap is exactly what you're going to sow. Nobody will be there for you. Women, we should know cewa Allah Subhanahu Wataala ya yi mana gata. Mu mata ne, addu'an wallahi karɓe ne a gaban Allah Subhanahu Wataala. So tarin yawa idan Allah ya mana ni'ima sai mu manta. Ina so in gaya wa amarya, this message is for the bride. Message ɗin da zan gaya mata shine, matan babanta guda biyu, excellencies guda biyu, sun aure Dikko Raɗɗa ne, ba su aure gwamnan Katsina ba. Allah ne Subhanahu Wata'ala ya mai da shi gwamnan Katsina saboda iya mu'amalarsu shine suka tara waɗannan mutanen yau. Yau amarya, idan kika riƙe mijinki, kika san mutuncinsa, kimarsa, darajarsa, martabarsa, duk abin da ya zama gobe ya san kin aure shi a matsayinsa na mijinki. This is what we are supposed to know.
Wannan miji, duk yadda kika kai a rayuwa, mijinki mijinki ne. Mace mai mutunci ba za ta iya zama ita kaɗai da rayuwanta alone, a ce rayuwarta ita kaɗai ba. Dole mu Allah ya halicce mu muna buƙatar protection ɗin ɗa namiji. Amma wani irin ɗa namiji? That is what we are supposed to be asking ourselves. Wani irin ɗa namiji za mu nema ma 'ya'yanmu? Wani irin ɗa namiji za mu nema ma ƙannanmu? Is a question we are supposed to be asking ourselves. Question to be tomorrow and what have you. How do we do that? Yadda za mu yi wannan mu gane cewa lafiya ce, mijinki dole ki bashi abinci. Shi yasa na faɗa, she's not marrying somebody. Matansa sun aure Dikko Raɗa, ba His Excellency Dikko Raɗa ba, no. Dole wannan ki sani cewa babanki ne wannan, ke kuma yanzu mijinki shine sarkinki, shine gwamnanki, shine shugaban ƙasanki. Yana zuwa ga ka can, ina riga na, gashi, ga takalmin ka nan, yallaɓai, Allah ya tsare maka, ranka ya ɓaci, Allah ya baka haƙuri, ya lokacin sallah yayi, ya magana, kin yi magana irin na yaya mata, kin shirya kin yi, sai a ji wannan yarinyan Allah ya mata albarka, kamar babanta ba gwamna ba. That is going to kamar babanta ba gwamna ba. Sai a girman kai, batta da kaza, batta kaza. That will help her stay peacefully in her matrimonial home. Shi kuma ya sani rayuwa Allah ne yake tinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana plan B. Plan B kuna faɗa da turanci, wannan ya ce plan B, plan B, plan B. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana plan B. Ya ce idan kina da rai, mai tanadin mutuwa. Idan kina da yaranta, ki tanadin tsufa. Idan kina da lafiya, ki tanadin rashin lafiya. Opportunity, ki tanadin rashin opportunity. Idan kina da kuɗi yau, ki tanadin talauci. That is plan B. Duk rayuwa da muka sani, there is no love that is permanent. No love that is permanent. I still repeat myself, there is no love that is permanent. You have to build it. Amarya, sometimes you have to cry. Juwairiya that is standing before you people, there was a day whereby I cried before my husband, and there is no woman in this hall that will stand to tell us that she has never cried because of a man. No woman. You have to stand, you have to build your home in one way or the other. Two, your children, me zaki da dangin mamanki da dangin babanki da dangin miji yanzu sun faru. Dole ki gyara mu'amalarki da su. Dole ki gyara mu'amalarki da su. Now, mu'amalar da za a gyara, gini, no matter how beautiful it is, wata rana dole sai an yi fenti. Za a yi fenti inda ya cracking a gyara and what have you, you have to correct it. Dole mu correct it. With that, Allah subhanahu wa ta'ala zai rufa mana asiri. Za ki ga aurenki ya zama ingantacciya, za ki ga aurenki da zuriya ɗayi ba, za ki ga aurenki wanda ake sha'awarsa. Amma aurenki ba zai taɓa zama daidai ba idan ba a sallah akan lokaci. Idan aurenki kina koya ne a cikin series, to wallahi mu'amalarki ba zai zama kyakkyawa ba. Idan aurenki kina koya ne a Hausa films, ba zai taɓa zama kyakkyawan aure ba. Idan aurenki kina koya ne from, ba zai taɓa zama kyakkyawan. My husband is different from your husband. My husband is my proud. Your husband be your proud. That is what in aka zo tambaya ce aljannan mace ƙarƙashin dunduniyar mijinta, ba cewa aka yi wannan aljannan da yake ƙarƙashin dunduniyar mijinta mijin wani ne ko dukkan maza ne aljanna ke ƙarƙashin dunduniyar. A'a, ba haka ba ne. Kowa ta fighting for kanta. Kuma wallahi billahi duniya ya zama abin tsoro. Dole mu gyara, mu gyara, mu ji tsoron Allah. Allah mu da ilimi, dole mu nema ilimi a wajen ibada mu is very important. Duk wannan abin da muke yi, someday is going to be story. Dole mu gyara. Idan muna ganin cewa kina ganin a'a, rayuwa ce, zai zo ya wuce, zai zo ya wuce. Me kika yi domin taimakon kanki da al'umma? Kuma mafi kyawun mace, miji ko kyawun mutanen al'umma su ne masu taimakawa mutane, to masu ba da da Allah, to mai ibada akan Allah, ki zama to mai mu'amala tsakaninki da Rabbul Izzati, ki zama to mai sanin cewa iyayenki, aurenki zai iya kai su aljanna. Wannan idan kika gyara da every successful marriage makes the society stronger, because in every matrimony da mu'amala mai kyau a ciki. Duk auren da akwai mu'amala a ciki ko society.
Da za ka haifa da mijinta da 'ya'yan za a gansu ciwo, they have less ciwo a wannan gidan. Menene? Saboda sun sha maganin lafiya. Lafiyar nan kuma shi ne ko wasu sun dogara ne ga Allah. Wannan sometimes we don't even want to listen. Muna gani kamar wasa ne rayuwar. Kina gani kamar wasa, duniyar nan kawai kamar tatsuniya ce. Wallahi duniya kamar tatsuniya ce. Yau mu ne, gobe ba mu bane. Mata, mana barka da zuwa. It's like it's 15 minutes given to me. Ina mana barka da zuwa. Ina roƙon mu mu duba mu gani, gaba ta fi baya yawa. Kar mu bari maza suna kai mu jahannama. Wallahi kar mu bari maza suna kai mu jahannama. It's high time we talk to ourselves. There is no marriage without trial. There is no home without trial. Dukkan gidaje da muke zaune a kai, dukkan rayuwa da muke, dole sai Allah ya jarabce mu. Idan muka san cewa jarrabawan Allah ne rayuwa, wallahi za mu yi haƙuri. Ba boka, ba ba mai sihiri, ba mai wani da ya isa ya warkar miki da problem. It's either you start from him today, you end up in somebody tomorrow. Kullum malami haɗaɗɗe ya fito, gobe malami haɗaɗɗe ya fito, jibi malami haɗaɗɗe ya fito. Wani ne zai miki aiki? Kunya yake ji ya kira boka, kunya yake ji ya kira kan shi ɗan tsubu. Me yasa yake dangantawa da malamai? Saboda ya san sunan shi mummunan suna ne. Ya ce sai ya yi mu'amalan aure da ke, ya lalata ki, ya raba ki da imani, ya raba ki da kuɗin ki, ya raba ki da mutuncin ki. Wai har yanzu ba mu gane cewa akwai matsala ba. Muna ganewa akwai matsala, dole gyara, mu ji tsoron Allah a cikin wannan al'amari. Da wanda nake cewa, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah ya zaunar da amarya lafiya a gidan auren, a gidan auren su. Auren mu da muke gabaki ɗaya, Allah ya zauna lafiya. Ƴaƴan mu da ba su samu mazajen aure ba, Allah subhanahu wataala ya ba su mazajen aure na gari. Mazajen ma Allah ya ba su matayen aure na gari. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah Ubangiji, muna roƙonka, masifa na Boko Haram, kidnapping, bandits, Allah ya raba mu da shi. Ƴaƴanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, sace-sace, luwaɗi, maɗigo, ƴaƴanmu masu sara suka, waɗannan ƴaƴan Allah ka musu albarka, ka shiryar da su. Yadda muka zo taron nan lafiya, Ubangijin rahama, Ubangijin kowa, ahadi samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya mai da mu gidajen mu lafiya. Ubangijin rahama, Ubangijin kowa, ya rufa mana asirin duniya da lahira. Rasuwa da aka yi wa malam, ya ji kanta da rahama. Allah Ubangiji ya sa can ya Ubangiji ba da dangana da dukkan mu nan musulmai wa musulman gidan gaskiya. Allah jikan su rahama, ya kai haske kabarrukan su. Idan namu ya zo, ya Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasubhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.